Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. A yau za mu nuna muku yadda za ka cire chroma key a PowerDirector. Sometime waɗansu mutanen za ka ga ba su san yadda za su yi su cire chroma key ba. Sun fi iyawa da KineMaster da sauransu, ko ka ce sai ka samu Premiere Pro. To za ka yi amfani da PowerDirector wajen cire chroma key background ka canja shi kamar yadda za mu nuna muku a cikin wannan lecture tamu ta yau. Sannan kar ku manta, idan yau ka fara shigowa cikin wannan channel ɗin namu, muna so kai mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da kai da
Zai buɗe ma ita kamar haka. Yauwa, sai ka zaɓi new project, sai ka rubuta sunan aikin da za ka yi. Mu za mu yi remove background. Sai ka zo ka zaɓi ratio. Za mu zaɓi na YouTube ne wannan mai 16 by 9. Bacin mun zaɓi 16 by 9, sai mu zo mu zaɓi bidiyon da za mu yi aikin da shi. Yanzu ba mu fara ɗaukan background. Alal misali, zan ɗau background ɗin da nake editing da shi misali. Sai ka danna plus, sai ka zo nan, sai ka cire nan, za ka danna wannan biron, sai ka danna split domin yankewa. Bacin ka yanke, abin da zai faru shine za ka zo nan domin ɗora bidiyon ka. Yauwa. Sai ka zaɓi wannan na saman nan bidiyo, sai ka zo ba na zo in zaɓa misali ku ga. Za mu zaɓi wannan. Yauwa. In ka ɗora shi kamar haka, abin da zai faru shine sai ka danna bidiyon da kai add, kamar wannan na ƙasa mai green ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai buɗe ma kamar haka, sai ka buɗe bidiyon ka ya ciko haka. Yauwa, idan ya ciko, abin da zai faru shine sai ka taɓa wannan biro. Yauwa, in ka taɓa biro sai ka jawo ƙasa, za ka ga wani gu. Da farko za ka ga an sa volume, audio mixing, filter, adjust, opacity, fade, blending, mask, transform, keyframe, effects, chroma key. Sai ka taɓa chroma key. Yauwa, idan ka taɓa chroma key, abin da zai faru shine sai ka taɓa wannan biron again. Ka taɓa biro sai a ce remove the color. Sai ka jawo biron ka. To abin da zai faru, ga wannan color range, sai ka ja shi. Ka ja shi sai ka seta shi daidai da yadda kake so. Yauwa. Abu na gaba shine sai ka ce play.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yauwa, bai fita ba, za ku ga yana ruwa-ruwa, sai a daɗa komawa.
A yau za mu nuna muku yadda za ka cire chroma key a PowerDirector.
Ya ka daɗa ja.
Sometime waɗansu mutanen za ka ga
Yauwa. Abu bai gama fita ba. Yauwa, yanzu dai ina tunanin ya gama ficewa. Yauwa, to haka yanzu ga shi nan mun cire.
za ka ga ba su san yadda za su yi su cire chroma key ba. Sun fi iyawa da KineMaster da sauransu, ko ka ce sai ka samu Premiere Pro.
Haka ake yi a cire background.
To za ka yi amfani da PowerDirector wajen cire chroma key background ka canja shi kamar yadda za mu nuna muku a cikin wannan lecture tamu ta yau.
Yauwa, ga yadda ake cire.
Sannan kar ku manta, idan yau ka fara shigowa cikin wannan channel ɗin namu, muna so kai mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da
Yauwa, haka ake bi a cire chroma key. Da fatan bidiyon ya burge ka, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode. Wannan hanyar ita ake bi a bi a cire chroma key a PowerDirector. Ita ma PowerDirector player ce wacce gaskiya za ka ji daɗinta wajen yin video editing da sauransu. Ku kasance da wannan channel domin za mu dinga ɗora muku update na abin da ya shafi logo, ya shafi internet facilities, Ya shafi editing videos da dabarun da za ka bi ka yi. Mun gode, ku kasance da Tamim Tech Tube. A ko da yaushe za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode.